Wagga qadiyya ta Najeriya, shigowa America a Najeriya, an gane ko?
Na'am.
Ba wai tana da alaƙa ne da America ita kaɗai ba. Ita America ita ce uwan NATO. Kenan in ka ga Faransa ga wuri, to America na nan. In ka ga America ga wuri, Faransa tana nan, saboda suna da masalihul mushtaraka. Intabe.
Na'am.
Muna ganewa? Sai dai akwai inda kowanne mai hissai shi kai tashi ta kawo shi. Ba sai kun fahimta ba. Kenan in ka ga America ga wuri, ita uwa ce, bukatocin sun ka kawo ta. Amma in ta fake da sunan NATO, kenan za ta sako Turai ciki.
Sai kaga Faransa ciki.
Yawwa. Idan kuma qadiyya Faransa za ta yi cin amana ita kaɗai, babu America ciki, to ba ta sa NATO ciki. Muna ganewa?
Na'am.
To shi yasa sai mun gane wannan.
Na'am.
Duk inda ka ji NATO, to ba wani da an NATO ba, da American da Turai na an NATO.
Da Turai ce, na'am.
Amma in ka ji ƙasa guda ta yi gaban kanta, to ita ce ta ji neman maslaharta.
Na'am.
Sai mun bambanta da wannan.
Na'am.
To Faransa, Arama Isa, Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya yi bayani ƙarara gaban 'yan jarida na duniya cewa suna tattaunawa da gwamnatin Najeriya, suna son ta ba su dama su girke sojojinsu a Najeriya.
Na'am.
Wannan ya faɗa, duniya ta jiya, kowa ya ga.
Gaskiya.
To yanzu matsalar da take faruwa, Najeriya tana aiki ne da bisa mulkin demokradiyya. Yanzu ba mu san inda an ka kwana ba, saboda in an ce a kai shi majalisa, tunda an san abin nan, 'yan majalisa na arewa sun fi yawa, kenan yana da wahala 'yan arewa su yarda a girke sojojin
Su yarda. Faransa A nan arewa, na'am.
Faransa a nan. Sannan kuma a ma Najeriya ma gaba Tunda in ma aje su a kudun, aini an kai kenan aikin banza, tunda suna aika hari a arewa.
A Najeriya. Musamman ma ba su ma son kudu aka rama kallon.
Ya ba son kudu. Abin da yasa ba su son kudu, saboda nan abba za su jin daɗin ɓanna ba.
Na'am.
Tunda ba waɗanda suke son su hallaka ba ne.
Haka ne.
Ai su sun ka taimaka ma 'yan kudu an kai yaƙin Biafra.
Haka.
Kenan yanzu suna so su shigo ne su taimaka musu yanzu zahiran, saboda in suna cikin arewa sun hita da bala'i yadda ya kamata.
Na'am.
Sannan waɗansu suna cewa ai ba wani abu na ba Faransa. Yanzu ma maganar da ake, sojojin Amerika, ga labaran da muke ji, sun fara sauka ma a ƙasar Najeriya. Sun fara sauka a ƙasar Najeriya. Ba da sunan wancan program nawa na Donald Trump.
Na Donald Trump, na'am.
Shi kanshi Emmanuel Macron da ke waɗi, babu da tabbacin sojojin Faransa ba su shigo.
Ba su shigo ba.
Babu da tabbaci. Najeriya ƙasa ce mai yawa, kuma ana iya a bugar da hankulan mutane, tana da faɗi, suna iya sauka a cikin daji. Wa ya san me yake faruwa?
Akwai wuraren da ma ba a da controlling.
Ba a da controlling ɗinsu, suna iya zuwa can su sauka, sai ni.
Na'am.
To kaga kenan babu da tabbacin yanzu zaman nan da ake, babu sojojin Faransa, babu sojojin Amerika a cikin Najeriya. Su na Amerika ma an gwadi sabkarsu, an gwadi sabkar jirgin su mai tana yiwa su ce da wani ko embassy din su ta ambassador su ta embassy kin su ta sojojin da za su tsaron wani embassy ko wani ma'adani ko wani abu, duk waɗannan abubuwan da ba su ji ba suna yin su.
Na'am.
To ba wannan nake so in zo akan shi ba.
Na'am.
Yanzu sai mu yi magana kan Faransa. Kenan kaga in Faransa ta shigo, da yawa waɗansu waɗanda sun ka iya turanci da waɗanda sun ka iya faransai sun ka waye turancin Faransa, an gane ko, sai suna ganin mutanen da ba su yi karatun Faransanci ba ƙauyawa ne, ba su san abin da suke yi ba. To
Ƙarshen da'a kenan.
Ƙarshen da'a kenan. Sannan sun ka ce duk fasto, duk fasto, malamin coci, ya kamata a kashe shi.
La hawla wala
Kana fahimta ta? A ɗebo hanjin shi. In an samu ɗan sarki, ɗan malamin coci, a shaƙe wuyan shi da hanjin shi, a kashe su, saboda su an kwato mulkin daga hannunsu an maida shi ga hannun al'umma.
Al'umma, na'am.
Shi yasa kenan a wajen Faransa, ina fata ana fahimta ta, ma'ana abin da jama'a take so shi za a yi, ba zancen addini, ba zancen sarki, ba zancen masu kuɗi. Muna ganewa?
Na'am.
To kaga addinin da suke yaƙa shine addinin Kiristanci, tunda shine a can wajen su Katolika. To amma kuma shine suke son yanzu a tabbaka a ni a ƙasashen mu, a ce addini, mallamai su koma gefe. Shi yasa ganin mutum ya taho wai mallamai suna gaba da mutane baya, su ne ke kyankyasar da shomer a cikin al'umma, don haka su ba su yarda da irin wannan tsare-tsare. An kai taba 'yan boko jagoranci waɗanda ba ruwansu da addini. Yau ga inda al'amari ya kai.
Gaskiya, gaskiya.
Muna ganewa?
Na'am.
To mu aje wannan dama, ba nan nake son in zo. Dalilai na tarihi wanda suke nuna Faransa muguwa ce, ba ƙasar gaskiya ba ce. Ana rama Isa, lokacin da suka kare musu gine-gine sai suka ɗauko su.
Saboda sun ƙare amfani da su. Kasan shi mugu dama ba kai shi ka so babbai wakaci shi ka so, ko ta ilimi, ko ta dukiya, ko ta mulki, ko kuma ta jama'a wadda Allah baka ya amfana da kai. Ɗan Afirka sun yi aiki da su, sun gina musu ƙasarsu, sai aka ce a maida su don kasu zan 'yan ƙasa kuma kasu nemi wani haƙƙi. To da an ka maido su Afirka, ita Ingila a rubuce-rubucen da sun kai na tarihi su sun maido nasu, amma Faransa ka san komai ta yi?
Na'am.
Da yawan su cikin ruwa ta zuba su.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai an zo tsakiyar teku sai a zubo su a dawo, saboda wai tunanin kada su je su ba mutanen su labari ko a kai su, tunda sun san hanya, wata rana su ce za su koma su nemi haƙƙin su ko su yaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ɗai kenan. Ita kanta Amerika fa ta yi ta ƙoƙarin rabuwa fa da babbaƙuwa. Wai ka san wani abu?
Na'am.
Akwai wata ƙasa sunanta Liberia, wanda muka ce ma Liberia ko?
Liberia, na'am.
Wai ka san ko menene Liberia nan? Ita wa Liberia ba ƙasa bace fa. Asalinta tsibiri ne wanda an kai ɗauko 'yan Afirka waɗanda sun kai aiki Amerika da Turai, amma na Amerika sun yi yawa, an kai ta aje su wannan wuri, aka yi ta aje su. Shi yasa in ka tayi Liberia, kowane baki na kowace ƙasa ba abin mamaki ne ka same shi ba, tunda baƙaƙen saura ba su koma ba, ma'ana da an ka dawo da su, wasu sun ka zama nan. Kaga sai ka iske baki wanda asalin shi wanda daga America, na Ghana na ka iske na kowace ƙasa, na wace ƙasa, da an ka tattara su sai an ka zube su a nan har sun ka taru sun kai wannan ƙasa. Shi yasa ake kiranta Liberia. Menene take nuhi Liberia? Daga liberté ne. Menene liberté? Ma'ana an ba su yancin su, sun je can sun yi aiki sun kare, an kwaso shara an zube, an ba ta yancin ta. Da yaka karanta tarihin ƙasar Liberia.
Shi yasa ba su da kwanciyar hankali, ba su da zaman lafiya.
Kuma su kaɗai na, tunda mahiyancin bakaken na Amerika ne, ita ce ta yi ta zube su, sauran sun ka biyo sun ka aje su ma nasu. Ita Amerika kamar ana ganin ita ce ta yi ma Liberia mulkin mallaka. Ina fata ana fahimta. To kaji abin da yake faruwa yanzu. Waɗanda mutane da sun kai wannan aikin, ita Amerika ta ɗan zubo saura ta aje saura can. Ita Faransa galibi ta hallaka waɗanda ta zo da su, ta zubar da su cikin ruwa. Shin yanzu don Allah wanga shi na nuna ƙauna da soyayya da ci gaba ko kaka? Muna tambayar yan boko masu ɗarbe Faransa gindi. Ɗai kenan. Na biyu, ana Isa, mu'amalar Faransa da baƙaƙe, mutahi a lokacin bayan ƙare yaƙin duniya na biyu, mun san da cewa baƙaƙe su suka yi tsaye, kana fahimta ta, aka kwashe su aka kai su aka yi yaƙi don saboda a hana Jamus Alman ta mamaye ni Ta mamaye Faransa.
Faransa.
Dubbai. Amma abin ban mamaki, na taɓa kallon wani ganin wani interview da an kai, ɗaya daga cikin sojoji da sun kai yaƙin duniya na biyu na ƙasar Mali ne, wani dotti. Ita Faransa ta ce sauran ƙasashe duk jihohinta ne ko? To kenan waɗanda sun kai yaƙi can a matsayin sun ka kare sun kare ƙasar suna. To amma yanzu bayan kare yaƙin duniya, tsohi da sun kai saura, tsohin sojoji, biyan da ake musu, to shi na Afirka wanda ya wannan yaƙi jika 100 ne ake bashi, kuma kowane rayuwar shi ya kai.
La hawla wala quwwata illa billah.
Muna gane wannan? Shin ka san da cewa akwai kamfani guda sojoji da Faransa ta hallaka bayan ƙarin yaƙi duniya na biyu, da an ka ɗauko sojoji a Senegal an ka aje su, sun ka nemi biya, rigima ta tashi, sun ka kame babba, sai an ka ce, sai an kai musu wayo, an ka ce a ba biya kuke so ba, za a ba ku biya. Ana Isa, sai da sun ka bari an yi musu alƙawarin za a ba su biya. Kwanakin nan ma Senegal sun kai biki ko bikin tunawa da su na shekara ko 80 ne. Alaramma Isa, sai da an ka bari sun saki baturen Faransa mai gidansu, aka zo aka kewaye su, aka bambamben su. Faransa ta yi wannan aiki.
Tunda sun nemi haƙƙinsu.
Sun nemi haƙƙinsu. To mu'amalar Faransa da 'yan Afirka kenan.
A cikin Senegal ko an
Cikin Senegal kwanakin nan ma sun yi biki kan wannan abu ne sananne. To kenan kaga na farko an je an kai su sun yi aiki, an dawo da su an zuba su cikin ruwa. Ɗai kenan. Na biyu, an je an 'yantar da su daga Hitler, kuma sun ci gaba da 'yantar da mutanenmu, kuma biyan ma waɗanda sun karɓi biya, sauran an hallaka, saura kuma waɗanda sun kai rai daga bayan in za a ba na Faransa sai a ɗan raba a ba shi rabi.
Wanda ya yi sa'a ma an bar shi da
Eh, wanda ya sa an kabar. Yanzu kuma bayan kare yaƙin duniya na biyu, waɗancan su ko an kai su an buɗe musu wuta. To menene waɗannan mutane suke so? Shi yasa zancen in bala'i ya taso ma Faransa, don yanzu Putin yana da yana shaidawa ya ga lokacin da zai faɗa Turai. To kada a zo mana da wani zancen ga Putin can zai yaƙi liberté da démocratie, a taimaka. Wallahi tallahi, ko kyashen Niger, kyashi, ka san kyashi Niger, wallahi ba a turawa Faransa bi idnillahi ta'ala.
Insha Allah.
Munan da mun ji Putin ya faɗa Paris, to ran nan mu sallah ta gare mu. Na yi son in ji an ce Putin ya faɗa Paris, ya shiga Germany, ya buge su. To kaga ran nan sai in sa a yi mini farfesu mai kyau.
Akramakallah.
Kiyamun laili mai ƙarfi. Me wannan? To wannan kenan. An ramba Isa, nukta ta biyu game da sharrin Turawan Faransa kafin mu shiga cikin karatu, kan lokaci ya kare mu da gaugawa, shine cewa alaƙar Faransa da Rasha. Muna gane ku dibo lokacin da Hitler ya mamaye ƙasar Faransa, 70,000 bakin gaɓar ruwa saboda ta ceci Faransa, amma Hitler har ya mamaye.
70,000.
70,000. An kace musu kaka a fara wannan lokaci Hitler na cikin ƙarfin shi, Amurka komawa ta yi. Rasha da aka fara yaƙi, Hitler har ya kai cikin yankunan Rasha, aka fara wuta, aka fara wuta. Alaramma Isa, sai da yaƙi ya zo a la dernière minute, sojojin Rasha su sun ka kwaci, da sojojin Rasha da na Afirka su sun ka kwaci Faransa da gami Daga Hitler.
daga Hitler.
Shi yasa Abdullahi Wade lokacin da shugaban ƙasar Senegal da ya zo ya ce ku sa cikin tarihin Faransa zaman lahiyar da 'yan Faransa suke ciki yanzu da cigaban da suke ciki, ku sa musu, ku haɗa musu cewa akwai jinin 'yan Afirka ciki. Amma ina za su sawa?
Ba su sawa.
Ba su sawa, saboda mu muna ga shi yasa in ka ga mutum na cikin wata musiba, bari cewa me yasa Allah ya sa shi ciki, kai da ita ka tsantsan baka san abin da annan ba. Shi Allah da ya halicce shi ya yi ka sanin kowa ne.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
To yanzu dibi Rasha, ita ta yance su, ka gane ko? Allah ya sa ta zan sababi na yantar da Faransa daga Hitler. Amma yau dibi Faransa, ita a gaba wajen a bada makamai a yaƙi ƙasar Rasha. Ka dibi Almanya da ta yaƙe su, yanzu kuma ita ma ita Almanya ma in ta bada makamai don a yaƙi Rasha, mu ba mu mamaki, don su asali ya karya su. Muna ganewa? Amma ku waɗanda su asanadi Turai ma gaba ɗaya, waye yantar da ku daga Hitler? Wane ne? To amma dibi abin da suke saka kama Rasha da shi. Dibi ba su mai, Rasha ita ke sai musu da gas.
Amma duk da haka.
Amma dibi sharrin America, yanzu tana son wai kada su yarda da Rasha. Yanzu dibo, an ce su daina sayan man Rasha, amma su sai ga America, kuma na America ya tsada. An ce su daina sayan gas na Rasha, sun bari, kuma na America ya yi tsada. Shin taimakon su na ake son aiko ko bautar da su ake son ayi? Shi sa crise économique da Turai take yanzu, ita America ita an musabbabin ta, don ita kada su cikin yaƙi, ita tana da nata arziki, kaga tana jin baƙin cikin ana sayan na Rasha. To shi na kullum suke yi ma mutane. Muna ganewa? Kenan da ɗan Afirka da Rasha sun ishe mu misali, irin abin da Faransa ta yi musu ya isa wa'azi. Dan boko ba mu son Faransa nan naka da ruda yar ya ishe mu, ya ishe mu. Muna gane wannan?
Na'am.
Sai abu na ƙarshe game da Faransa, Alaramma Isa, sharrin Faransa, mu ɗauki ƙadiyya ta shugabannin nan ƙasashe. Zan ba da shi misalin shugaban ƙasa biyar, daga gare su zan tsaya. Shugaban ƙasa na farko, an gane ko? Mobutu Sese Seko, shugaban ƙasar Congo Kinshasa. Mobutu Sese Seko abokin Faransa na abokin Amurka na suka yi. Ƙasar tana da diamond, tana daga cikin ƙasashen da suka fi kowace mi ƙasashe arziki na ma'adanai a Afirka, da kuma arziki ma na daji da na itace, saboda su komi nasu amfani yake yi. To Mobutu Sese Seko ya zo an sashi ya kashe Patrice Lumumba, ya biya ma Turawa biyan buƙatar su na ƙasar Belgica, an gane ko? Gashi sai Mobutu Sese Seko ya ta kwasa arziki, ya ta kwasa arziki yana kai Turai. Shi Mobutu Sese Seko ga tarihin shi da suka ba su hawa, gado yayi na zinariya wanda yake kwanci bisa gare shi. Ana gane ni?
Haka.
Ya saci arziki sai da zaman ma a duniya babu wani ma shugaban ƙasa wanda ya kai shi arziki.
Muna ganewa?
Na'am.
Amma Mobutu da an ka zo an ka taimaki Laurent Kabila, shi kanshi Laurent Kabila wanda ya kore shi da ya ce zai gina ƙasa ta yi, kaga sa an kai mai tsaron shigar da kwarkin shi ya sa bindiga halbe.
Ya halbe shi.
Sai ni to Mobutu Sese Seko, Alarama Isa, sai da ya kai bai da lafiya, an kore shi daga ƙasar, neman magani Turai sai mai wuya. Ka san inda Mobutu ya mutu? Mobutu ya mutu ne a ƙasar Morocco. Morocco, Rabat, Ribat sunan gari na Morocco. Alarama Isa, sai da Mobutu ya dawo kilo 36, 36 kilogram.
La hawla wala
Saboda bala'i da ya gani na rayuwa can an ka ƙari da shi. To kai ɗan boko, ga hujjan ka taka. Na biyu, Bokassa na ƙasar Centrafrique. Centrafrique ƙasa ce wadda annan abin nan wajen su iyaka da Chadi, an gane ko? Afirka ta Tsakiya. Bokassa shi ma, shi ba a ma yi shugaban ƙasa wadda adda hula ta diamond ba in ba shi ba. Ko shugaban ƙasa Amurka bai da ita. Yana da kuma kujerar zinariya da shi da mata ta sai su to su bashi haka. Ya saci arziki, ya saci arziki, ya saci arzikin ƙasa ta yadda zai tahiya, kuma ya ɗauki akwati akwati na arziki ya tare su Faransa, ya sai château ya kwanci dai. Ana nan, ana nan, Bokassa yana rayuwa ƙasar Faransa. Ana nan Isa, sai ga shirin nan tak arziki ya ƙare, saboda can in ka ka sai gida sai ka biya ma gida impôt, ga kuɗin ruwa, ga kuɗin wuta, ga wace tsiya. Kuma da ba ɗan Afirka son alfahari, sai ya sai wuraren manya. Sai ga shirin nan an yanke wuta, an yanke ruwa. Kai dai gashi cikin bala'i, bai da komi, ya taso.
Ina hula?
A hula ta ƙare don an canye. Ai bari in faɗa maka, cin amana yana cin kuɗi. Idan kai maci amana ne, wannan da za ka yi ta dukiya, kana fahimta ta, ko wuta ba ta ƙona kuɗi irin haka nan. Hullar diamond da diamond kin da ya tayi da zinariya da ya tahi duk ta ƙare. Yanzu sai ya dawo, dama an yi shari'a irin su ana neman su a kashe, ya kwaɗo ƙasar, an zaburo a kama shi a kashe. Wani ce wallahi in kun kashe shi kun taimaka. Bala'i na ya gani wa mu ya samu cikin bala'i, ku kashe shi, a bar shi da mu da shi duk a ta cikin wannan bala'i. Haka an ka ƙari. An rama Isa. Misali na biyu kenan. Ya koma fasto, ƙarshe dai fasto ya koma shi na wa'azi. An kai mai wata wani ɗan gida nan laɓe shi na wa'azi, yana cewa a guji duniya, ƙaryar banza da wiki. Mun gane wannan da kyau?
Na'am.
Misali na biyu kenan. Sai wa Bokassa ko? Misali na uku, Omar Bongo na ƙasar Gabon.
Gabon.
Omar Bongo babban mutumin Faransa ne. Mutumin Faransa ne, in ma za a sauke wasu makamai na Faransa a Afirka ko Togo ko can ake aji su.
Ake sauke su.
Ya ba su kamfanin mai na ƙasar Gabon da komi, suna yin yadda sun kaga dama. Wai ka sa abin mamaki?
Na'am.
Omar Bongo, ka san inda ya mutu?
A'a.
Ƙasar Spain. Da ya ce ni a ba shi dama ya tai Faransa a yi magani, cewa sun kai ba su bashi. Har premier minister an ka gani na ƙasar Faransa, Omar Bongo bai da lahiya, a bashi dama, su sun ka ce musamman waye Omar Bongo ba, ba a ba da dama. Ya tai Spain ya nemi magani can kuma ya ƙarisa, an ka yi ta ta ƙari. Misali na uku kenan. Mu tai gaba.
Na'am, a garma.
Misali na huɗu, Zainul Abidin, shugaban ƙasar Tunisia, Tunisia. Da an kai mai revolution, an kai bore, da ya ɗauki jirgi, dama da ya ɗauki jirgi sai da ya biya da ton 21, ina ganin na zinari. Ba ni na hoda ba, Faransa 24 ta huɗu. Ya shirya da kuɗin da ya samu warta ya warta, waɗanda bai samu ba suna da cikin fari an kai ciki. Ya ɗaga, ya ɗaga, in jirgi ya ɗaga ana neman direction kuma a nema.
Ana nema.
An ka ce, ya ce ai France. Sun ka ce idan ya shigo daga nan za su riƙe shi su samu jirgi vol mahi mahi gaugawa da za ta Tunisia su mai da shi.
Sun kare da shi.
Sun kare da shi.
La hawla wala quwwata.
Dan nan sai ya ce ai Makka.
Wa man dakhala
Ya tuna da wa man dakhalahu kana amina.
Na'am.
Sai ya san duk. To ka gani, zan ƙara misali na biyar. Mu'ammarul Qaddafi, shugaban ƙasar Libya. Kuɗin kamfani ya ba Sarkozy, yanzu gashi na ana shari'a an kai Sarkozy gidan kaso. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To kaka ta kwashi shi an ka zo an kai amfani da shi bayan ya ba da kuɗi na kamfani wanda ba wai Libi da ya ba su ba. Duk kamfani in ya tashi, shugabannin mun ƙasashen mu da Afirka duk kiransu akai.
Kai miliyan 500 an ka azama, kai miliyar guda an ka azama. Wai mu na za mu ba da kuɗin da za a zaɓi a ƙasar Faransa, amma mu sai a ce in za mu zaɓi wai an taimaka mana.
An taimaka mana.
Ka ji wata magana ta renin wayo, ta renin hankali. Saboda ni, saboda 'yan kuɗin da akwai ga hannunku a amshe su, kullum sai kun ce ba ku da kuɗin biya na ma'aikata. Dan abin da an ka baka an ƙwace, in ka ce ka kiya kuma yi amfani da wani kusan ka ayi gaba da kai. Sai ga Gaddafi, Sarkozy shi a gaba a yi ma Libya ruwan bama bamai, kuma shi a gaba a kashe shi. To waɗanda misali biyar na ne bayan ban ƙara ba, ban suna da yawa na yadda sun kai mu'amala da shugabannin ƙasashe. Ko America ita ma ta yi haka da sauran waɗanda ta yi taimaka ma a duniya. Mun ba da misalin Saddam Hussein, yaƙin shi da Iran da Iraki, ƙarshe kuma America ta zo a kashe shi. Yan Taliban ita ta taimaka musu akan yaƙi da Rasha, daga baya ta zo ta ce yan ta'adda ne. Don haka in ma baka yarda da Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum ba ko?
Gaskiya, na'am.
Yahudawa da Nasara, Kiristoci ba za su yarda da kai ba. Su Allah ya ce ba Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka bi hanyar su, ko dai ka bi hanyar su su yarda da kai, ko in ka yarda da musulunci ba su yarda da kai ba. Ba ya pas de demi mesure, no middle way. Kakkan mutane ƙaryar banza. To wanga in ma baka yarda da Alqur'ani, to shi wanga ka ƙaryata wanga misalai da muka kawo, kuma ka ƙaryata wanga tarihi, muna jiran ka. Allah ya kyauta. Allah Isa, bari mu zo zuwa ga maudu'in mu na yakar musulunci, duk da yake lokaci ya tafi.
Allahumma amin. Lokaci ya tafi.
As-silah al-iqtisadi wa tamwili. Shi as-silah ala yana nufin makami, jam'in shi asliha. Al-iqtisadi na tattalin arziki, daga al-qasdu na qasdu. Dibo kalima asalin ta qasdu na, qafun sadun dalun, qasada, kana fahimta ta, ya nufaci abu, ko kuma qasada ma'ana ya takaita, yana yi a hankali a hankali. Allah ce waqsid fi mashyika waghdud min sautik. To sai an ka ƙara alifun da ta'un, sai an ka ce iqtasada, ma'ana ya takaita. Shi ne suke ce ma economy ko economize. To akwai makami na tattalin arziki da Turawa suke yi amfani da shi musamman don yaƙa addinin musulunci. Sannan wa tamwili, tamwili shi ko tamwil alarma Isa, daga almaluna, an gane ko? Asalin malu wannan alif din wawunta, domin aka ce mal ba alif bace. In ka te neman malu cikin dictionary, ka te wajen babin mimun da alif baka ganin ta, sai ka je mimun da wawun da lamun. Domin asalin shi mala ya mulu ne. In tabe akwai mala ya milu, ya karkata. Akwai mala ya mulu, ya riƙe abu a matsayin dukiya. Shine malaman zuwa suke ce ma cururi. In an ce wane yayi cururin gida, ma'ana ya riƙe shi a matsayin dukiyar da wata rana ina da buƙata zai saya. To in an ka ce mala kenan kaga mawala ne, to dukiya kenan, ya riƙe abu dukiya. To sai a ce mawala, kaga alif ya dawo ya kuma wawu shi ta asali. Mawala. To shine kamar abin da ake kira finance, ta hanyar financement da ta hanyar economy ana yakar addinin musulunci. Wannan kuma ɓangare ne mai yawa. Ya za mu gane wannan? Turawa sun san da cewa dukiya tana da muhimmanci. To kenan yanzu dibo duk ƙasashen da suke taimaka ma musulunci a duniya, musamman masu hali, to ta hanyar tattalin arziki sai a yaƙe su. Ya za a karya tattalin arzikinsu su kansu, ko ya za a sa musu waigi? Yanzu kaga Saudiya, dibi in ka dibi nan Yamai, akwai wani wuri ana kira ta Cité Cité Faisal.
Faisal.
Wai wasu suka Cité Faisal wai sunan wata unguwa ne. To ya sunan unguwa shi ke asali? Shi Cité yana nufin gari ba. Faisal, Malik Faisal ne shugaban ƙasar Saudiya, shine ya zuba kuɗi an kai wannan aikin. Ba san ko abu. Saudiya tana zuba kuɗi a wurare daban-daban. To sai an ka ce kada a yarda su ci gaba da zuba kuɗi. Ko ba a iya hanawa 100%, amma a sa doka. Masu kuɗin ƙasashen Larabawa suna iya yin ayyuka, sai an ka ce ba a yarda ba, in za su yi aiki sai dai su ba gwamnati kuɗi ta yi aikin. Ita ko gwamnati ina take aje kuɗinta? A bankunan Turawa. Shi yasa masu kuɗin yanzu ba su iya ba gwamnati kuɗin. Kai ko in ka ce ka tai ka yi aikin ko ka ba mutane a cikin gari, sai a ce kai ɗan ta'adda ne, sai su kama ka. Kaga sun yi amfani da ni da wannan.
Da wannan, na'am.
Sannan financement, za su yi finance ta hanya guda biyu. Muna ganewa, lokaci yana matsowa. Finance ta hanya guda biyu. Su Turawa yanzu akwai hanya ta yakar musulunci ta zaman lahiya cikin kwanciyar hankali, akwai hanya ta mi ta tashin hankali. To ta tashin hankali sai a zuba kuɗi. Kaga ga masu yin juyin mulki a ƙasashen musulmi, an samu musulmi mai kishin addini.
Ko kuma a zuba kuɗi saboda 'yan tawaye su gagari gwamnati. Dibi Sudan yanzu abin da yake faruwa. Ko a zuba kuɗi saboda ni, saboda 'yan ta'adda su zo su rinka kashe mutane da sunan addini.
Irin ababen da ke faruwa a nan.
Janibin tamwili ai hanya ce ta ƙarfi. To kuma akwai janibin silmi, shine janibin silmi shine a buɗe ONG na Turawa amma da sunan addini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwana na cikin wannan kafa Ahalin Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina gaida duka waɗanda suke cikin kafa, malumai na maza da mata da iyaye da kakanni da kanne da kowa da 'ya'ya, duka dai muna gaida kowa waɗanda suke cikin wannan group. To masha Allah, Malam Habib Isaka, jazakallahu khairan, Allah saka ma da alkhairi a game da wannan gwagwarmaya da kake yi kai ma na duka yaɗa waɗannan ababe, kuma ga gwagwarmaya ta bisa kan tsaron ƙasa ne da sauransu, komi ana yi. To Allah ya taimaka kuma Allah ya kare ku, Allah ya kare duka sojojinmu, Allah ya kare ku, Allah ya kare ku. Akwai sojoji da yawa a cikin kafa, duka Allah ya kare ku, Allah ya kare ku, Allah ya kare ƙasar mu. Kuma ya kamata kowa ya sa waɗannan sojoji namu cikin addu'a, da shugaban ƙasa da sojoji, waɗannan mu sa su cikin addu'a. Saboda wallahi mutanen nan in ba dan su ba, to Allah kaɗai san ina ƙasar mu take a yanzu. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ci gaba da kare su. ‘Yan uwanmu waɗanda suka je aka yaudare su aka sa su cikin ta'addanci, Allah ya sa su gane su dawo, saboda babu amfani a ciki ka je ka kashe ɗan uwanka, ya kashe ka, ka kashe shi. Wannan musiba da Turawa suka kawo mu kenan, mu kashe junanmu. Su ba sai sun zo sun kashe mu ba, saboda yanda suka ce sun ɗauki baƙaƙe dabbobi, to haka ne, ba za su zo su kashe mu ba. Yanda da aka zo colonisation ma sun turo mutane ne suka zo, da suka zo kuma da aka zo colonisation ma sun ɗauka daga cikin mu ne, daga cikin mu ma suka ɗauki waɗansu suka azabtar da ƴan uwan nasu, haka esclavage. To amma har yanzu da yawa, musamman daga wanda suka yi boko, ba su iya ganewa yanzu ina ne, ina aka dosa. Harkar zancen démocratie, démocratie occidentale, duk aibin da ta mumu kuna gani, amma mutane ba su ɗaukan darasi. To wannan darasi da na tura na Sheikh Malik, darasi ne mai fa'ida sosai, inda 'yan boko aƙida za a ce suna da irin wannan ilimin, to da ba haka ba ƙasar mu take. To amma ka san duk wanda ya boko in bai karatun addini ba, kawai gani yake wanda kawai ana cewa malami ne ko wani ya rena shi. Saboda haka aka sa aka haka Turawa suka sa da suka zo suka rushe sarauta ta gargajiya, suka rushe duk wani abu namu na al'adar mu, na tradition kinmu, na fasahar mu, na malaman mu, duka aka kashe sarakai, aka kashe malamai. In ya so shikenan sai aka zo aka yi installer kin wannan école occidentale. In ya so daga shi ne wannan wankin ƙwaƙwalwa da aka yi, wanda aka ɗauki shekaru wajen 60 ana yin su. To shine a yanzu muke nema mu samu mu riƙa décoloniser kin waɗannan kwakwalen nan, tunda wannan tahiyar dole sai an yi décoloniser kin kwakwalen mutane. In ba haka ba ƙasar ba za ta ci gaba ba. Yau a cikin wannan tahiya da ake ta révolution, su wane ne masu bada matsala a ciki? Waɗannan 'yan boko aƙidan ne. Duk wani rubuce-rubuce da za ku gani saman Facebook wanda zai ce ma kanshi shi dan boko ne, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma duk ilimin shi na boko zai kare ne a yakal ƙasar shi da jahilci, da sunan kuma shi mai ilimi ne, shi masani ne, shi intellectual ne. To yanzu wannan fashin bakin da shi Sheikh Abdul Malik kai, yanzu intellectual nawa na Niger za ka su maka wannan fashin bakin da ya ma? To amma tun da an ga da Hausa yake yi, kuma hallo iya sa Larabci, an ɗauki wannan kawai malami ne, malami an ce kawai malami ne, wani bagidaje ne ake gani. Abinda kwakwalen, abinda za ka hararo, les intellectuels, ils vont même pas accorder assez d'importance a irin analyse kin da yake. Sai za su kai wannan c'est pas un intellectuel, il n'a pas fait la science politique. Abin da yake faɗi kwa wannan c'est la vraie géopolitique, wanda ya ɗauko ba su misalin duk waɗanda suka je suka bauta ma impérialiste, yanzu ina suka tafi? Waɗanda suka je suka bauta ma waɗannan, daga ƙarshen rayuwarsu ya suka kasance? Amma duk da haka mun gaza ɗaukan darasi. In shekara nawa za ka yi kana bauta musu, in ka zo ƙarshen rayuwarka inda ka ƙare musu amfani, za su yi jiwa da kai.
Babu ruwansu. Ya ba da misali na Mobutu, ya ba da misali na Bokassa, ya ba da misali na gashi nan dai Kadafi, ya ba da duk misallallai. To amma hal a yanzu ya nos soi-disant intellectuels jusqu'à présent suna ƙoƙari, suna gani a babu wani abu mai kyau in ba démocratie ba, kuma démocratie kin occidental. A yanzu gashi devant nous abin da ake, c'est la vraie démocratie ake yi a Niger. Wannan tournée de proximité da président yayi, wannan c'est une adhésion populaire de toute la population. Tous les peuples nigériens ont adhéré donc à cette marche de révolution. La quasi-totalité na 'yan Niger sun bi wannan révolution kin. To amma har yanzu akwai bara gurbi waɗanda suke ce ma kansu su 'yan boko ne, 'yan kaza ne, su ne suke ta rubuce-rubucen su. To kun gani, to wannan analyse ce vraiment très pertinente, wadda yanzu za ka ɗauko wanda suke cewa professeur ne ma ko a bisa kan wani harkar science politique, in ka kawo su wa'insu da wuya za su maka ko ba wai shi wannan Sheikh Abdulmalik iya recherche da yawa, iya recherche da yawa, kuma ya yi karatu sosai, alhamdulillah. Kuma kullum ina ƙara mishi addu'a, Allah ya yawaita irin waɗannan malamai a Nijar. Yanzu waɗannan 'yan Najeriya kansu a yanzu suna ɗaukan yanzu ai kamar wa'azin na Sheikh Abdulmalik suna sawa. To yanzu wannan irin malaman waɗannan su ne suke transformer kin society. To su ne kamata a ba muhimmanci, irin darasin da suke badawa na rayuwa, na abubuwa, na yanda société kin mu za su yi développer. To mu kuma yanzu da aka saba wannan kawai abin da aka koya ma mutane shine wannan na gaba, na aƙida, na babu na ci gaba, babu yariyan pour transformer nos sociétés. Sai abu kawai na dogme za a kawo musu na aƙida, na tauhidi. Tauhidin wannan mutane in ka ɗauka presque kowa a yanzu musulmi ya san tauhidi, kaɗai ta Allah da ibada da saura. Duk wani abin da za a ɗauka, za a iya cewa waɗannan kaba'ir ne, ana iya yin wa'azi a ce a nisance su, a nisanci shirka, a nisanci kamar wani sa laya, wani abin ne da ka dogara da wani laya za ta baka kariya, a nisanci wannan zuwa gurin kamar harkar wani aljani ko wani boka da wani mi. Amma waɗannan ba za a ce ba a waɗannan mutanen su kawai kamar shirka ce suke suna bauta ma wani. Wannan ana iya ajiye su a matsayi na kaba'iruz zunub mutum yake yi, wanda ya saba ma abin da yake shine tauhidi, cikakken tauhidi. Amma irin waɗannan mutanen su kansu waɗanda suke irin wannan kurakuran, ba za ka ce ka hudda su kwata-kwata ba daga cikin addini, sai sun yi ittiƙadi a zuciyarsu wannan abin da suke yin wannan sun ɗauke shi da shi da Allah kwatankwacin su ɗaya ne. To sai kaga an ɗauki wannan abin an hudda mutum kwata-kwata daga cikin addini. Ba kyau, wannan kaba'ir ne. Kaba'ir ne kai tsammani wani zai cece ka wanda ba Allah ba. Kaba'ir ne kai tsammani ga wani abu wanda wai shine zai baka kariya ko kuma shi zai baka sa'a ko kaza kaza. Wannan duka kaba'ir zaka sa su a ciki. Ko dan ka tafi kabari ka je ka yi addu'a da sauransu, a ce ka je ka yi shirka da sauransu, waɗannan duka kaba'ir ne. Ka je ka roƙi wanda ya mutu, duka za a ɗauke shi a matsayi na kaba'ir zunub. Ba za a kai shi ba har ya kai mataki na shirka wanda za a hudda mutum daga addini. Wani yanzu musulmi in ka tambaye shi, duk musulmi in ka tambaye shi ya san Allah, in ka tambaye shi waye halicce shi zai ce maka Allah ne. To amma sai ka same shi yana abubuwan, amma tun da yarda Allah ya halicce shi kuma zai mutu kuma ga Allah zai koma, Allah zai mishi shari'a, Allah zai mishi kaza, baka hudda shi daga cikin musulunci. Iya da tauhidi. To amma yanzu kun gani yanzu bisa kan irin ababen nan ne aka ɗauki duka al'ummar mu aka jefa su a cikin sheka wannan duka gaba tsakanin musulmi. Au lieu da a ce malamai suna koya abubuwa na Qur'ani ga ta nan na ci gaba na rayuwa, ko politique akwai ta a cikin Qur'ani. Duk wani abu da ka sani na ci gaba na rayuwa, sur le domaine, gashi da suna agricole, sur le domaine politique, sur le domaine militaire, sur tous les domaines, in ka diba Qur'ani ta yi bayanin ababen. To amma yanzu ka gani duk rikicin yanzu wannan da ake fa, Qur'ani ba a zancen ta fa, kawai littattafai ne za su koma. Yanzu duk wannan kun ga yanzu kafirta kafirta junan da ake yi, a ce ka koma Al-Barbahari, ka koma Alkaza, ka koma kaza, ka koma Ibn Taymiyyah ce kaza. Qur'ani an maida ta da kote. Ku riƙa lura da kyau duk wani muƙabaloli da za su yi, kafin su kama maka aya guda ta Qur'ani a bisa kan muƙabala sun kama maka littattafai. Ya ce ai magabatan mu a haka suka tahi. Shi wannan magabacin waye? Baka da wani magabaci wanda ya huce Qur'ani. Ka koma ga Qur'ani tukun. Mi Qur'ani ta ce kafin kai zancen wani magabaci sai kai afiyo ka ce eh magabaci kaza ma ya fahimci wannan ayal a kaza. To ba a kawo muku aya, kawai sai a jeho wa'annan ababe. Shi yasa yau sai ka gani wa'annan ƴan aƙidin suna ta cakuwa. To Allah ka sa mu dace. En tout cas wannan analyse ce wadda ya kamata a ce mutane waɗanda suke neman démocratie su yi la'akari irin wannan ababe da gashi nan, wanda gashi nan ƙasashe gasu nan abubuwan su da ke faruwa.
A kusan mu. To amma wa'ansu har yanzu suna nema su kwantalo fitina. Suna nema su kwantalo fitina. Su diba duka yanda muke kewayen mu ma, su diba yanzu a cikin halin da mutane suke. Su diba Libya, su diba Sudan, su diba Syria, su diba kaza. Kuma c'est les mêmes abin ne ko logiciel suke utiliser har yanzu, amma bakin mutum ya gaza ganewa. Kuma mutanen nan ba su da amana, ba su da tabbas. Su wa'annan kafirai da arna da nasarun wannan, yanda Allah ya ce walan tarda ankal yahuda walan nasara hatta tattabi'a millatahum, suna nan hal a yanzu su ne. Hal a yanzu su ne. To yanzu miye ƙalubale da ke gaban al'ummar musulmi yanzu a nan wajejen West Africa? Shine wannan ta'addanci. Ya za a yi a waye ma mutane kai ka su yarda su shiga cikin wannan abun da sunan jihadi? Wannan shine ya kamata malumai su mai da hankali, ba waɗannan duk abubuwan da za a zo ana gaya ma mutane wanda diya mutane sun san su. Ha? To wannan shine ƙalubale. Yanzu Nigeria ba gashi yanzu abin da ke faruwa, sakakin yanzu nasu ya kai har Donald Trump yanzu gashi nan iya so ya zo yanzu duka ya rushe shari'ar musulunci, ya rushe wane ne, rushe waye, duk ba kasa hali yawanci daga cikin magabatan nasu da malaman nasu ba ne. Duk ba shi bai ka wannan. Yanzu iya nan ya sa takunkumi a tous les 12 gouverneurs na les 12 États na Nord. Yanzu shari'ar musulunci yanzu aka ce ita ma za a cire musu ita, kuma in ba su yarda ba a kawo musu hari. To tunda Tinubu suna da fayil kin shi a nan ƙasar, suna da sun riƙe lagon shi, saboda ya yi harkoki na ƙwaya a nan Amurka, akwai dossier kin shi, NCIA suna da, NDEA suna da, duka suna da dossier kin shi. Amma sun ce tunda agent ne kamar nasu zai musu amfani, saboda ba zai kangare musu ba. In ya ce zai kangare musu, za su taɓa wannan dossier kin. Kenan ba yanda zai iya, dole ya ba da kai bori ya hau. To shi yasa kuka ga Tinubu babu yanda zai iya, tunda yanzu a nan akwai wani wanda ake ce ma Ted Cruz, wani senator. To shi ne wannan abubuwan shi wannan fastokin yanzu samu. Ted Cruz ko maƙiyin musulmi ne, maƙiyin baƙaƙen mutane ne, wani mutum ne wanda yake gashi da suna ne, wawa ne, mutum ne wanda yake ya tsani musulmi. To wannan Ted Cruz kin wannan su ne suka zo aka yi lobbying a gurinsu. Wannan abin yanzu da yake samun Najeriya kenan, yanzu Najeriya yanzu ta koma kamar colonie kin Amurka. Amurka ba ta yi coloniser kinsu ba, amma yanzu sun koma colonie kin Amurka. Wannan ko hudda wannan kinan da aka yi badarin nan, ai wannan daga nan Amurka ne aka ce a hudda shi, kuma ba shi kadai za a hudda ba, diya za a hudda daga cikin wayannan magabata na arewa. Shi wannan Matawallen shi ma sai ya bi sahu ƙarshen ta. Ta yanzu ana nan duka wani changement da ake a cikin gwamnatin na Tinubu, daga nan Amurka ne ake changer kin wayannan mutanen. Kenan le Nigeria n'est plus souverain. A Niger a zo a mun wannan. To saboda ils sont corrompus, daga magabatan nasu, malaman sun shiga ciki, malaman da su da 'yan siyasa duka tare suke tafiya. A can sun gama al'umma faɗa bisa kan aƙida aƙida. To sun ce wancan ɗan bid'a ba a zuwa wannan kinshi, ba a mishi addu'a. Ɗan bid'a in ya mutu kaza, wa kai kama ka mishi addu'a ka ce Allah gafarta mishi? Bai kamata ba. Ha, wannan bai zuwa masallacin wancan, wannan bai zuwa makabarta wannan, ba a binne dan shi'a, wannan ɗan ɗariƙa ko ɗan shi'a a masallacin wannan, makabarta ta ɗan izala, ɗan izala bai binniya a ɗan ɗariƙa bai binniya a can. Haka ake yi fa. Haka aka bar mu mu baƙaƙe. Ku je ku ga ƙasashen Larabawa yanda suke rayuwa da Kirista da Musulmi. Egypt akwai Kirista diya, ka taɓa jin Kirista da Musulmi sun faɗa Egypt? Lebanon akwai Musulmi, akwai Kirista. Hakan ga Palestine akwai Musulmi, akwai Kirista. Kun taɓa gani an samu wannan? Sai garin baƙaƙe. Balarabe in ya ga Kirista wannan, kai da kai da kai baki, ya yi consider wannan Kiristan saboda ya ga Balarabe ne. To mu kuma kwata kwata sai aka sa maka aka to tun da wancan kawai ba addinin ku guda, kawai ka yaƙe shi, ko da ɗan gidanku ne, ko da wanan ka, kawai maƙiyinka ne, ba kai ba shi. Amma ku je garin Laraba ku gani yanda suke da Kirista da Musulmi. Gida guda ga Kirista ga Musulmi, amma tare suke. Kowa ya je abin da ya ga dama. Tunda Allah ma a cikin Qur'ani bai ce ba ka tilasta wani sai ya bi aqidar ka. La ikraha fid din. Ha? To kun gani? To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. To yanzu wannan ababe da muke gani suna faruwa gashi nan a Najeriya. Ku diba ku gani. A yanzu an sa Christopher Musa yanzu shine sabon abin ne ya minista na tsaro. To tunda wannan daga Amurka ne, duka wannan sauye-sauyen da aka yi daga Amurka ne, ba daga wani Najeriya ba ne. Tinubun kawai ga mai aka ga wanda zaka, tunda sun turo sun hurba da sun zo nan ga Amurka, sun zo sun ga 'yan majalisa Amurka da saura, aka ce to ga condition kin da za mu baku in muku so mu kai muku hari. In buku so mu kai muku hari, ga condition kin mu. Kuma dole ku bi, dole ku ba da kai bori ya hau.
Kenan Najeriya ta zama colonie américaine yanzu. Daman horon shi ta ce daman tana nan tana magana da Najeriya don ta ka sojoji. Saboda mi? Saboda su zo su ba mu matsala ne nan Sahel. C'est comme ça. To Tinubu babu yanda zai yi da su, tunda yan Najeriya ba su ba suka zaɓa, su suka zaɓe shi Muslim Muslim. Wannan sun damu ma da al'ummar musulmi, ya sha musu kai yan siyasar wannan, ina ruwansu? Ba dai ba dan su samu buwa ne suka zo suka yi wannan campagne wani Muslim Muslim. Malamai suka hau bari suna cewa aje a zaɓa Muslim Muslim ticket, Muslim Muslim, suka yi ta propaganda. Malami iya sama wannan ya ce to za mu yi magana dai tunda a kamar a bisa kan kaza, mu shawara ce muke badawa, muna ga wannan shehi nagarta saboda ka ɗauki Kirista ga musulmi dan uwanka, waye waye kaza kaza. In Kiristan zai maka adalci, musulmin ba zai ma ba, gara ka ɗauki Kirista a bisa kan jagoranci. To amma ina bakin mutum sai a hankali. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. To wannan shine daman dan tsokacin da zan yi sai par rapport à cette vidéo da na tura ta Sheikh Abdul Malik, Allah saka mishi da alkhairi. Il a fait une analyse vraiment très pertinente. To shine kuma yake nuna cewa yanzu 'yan boko ce to na ce kaza. Wato sai ka zo kayan dogon turanci kai wani mai a lokacin tunda les gens confondent vraiment le fait de parler beau français et intellectuel. Akwai wanda bai taɓa zuwa l'école mais c'est un intellectuel. Quand il pose un acte, ka san wannan acte na intellectuel ne, mutumin nan mai ilimi ne. To mu menene tura suka sa maka me intellectuel? Wanda ya je boko shine intellectuel. Duk wanda bai bi boko, ko da ka je ka sabke Qur'ani so nawa, kai kawai jahili ne, jahili ne, jahili ne. Shi wancan kawai mai Faransai shine intellectuel. Eh, to Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. To assalamu alaikum.